Masu saurare, Salihu Adamu Usman ne ke fatan kowane lafiya daga nan DW Hausa. A cikin shirin namu na maraice za ku ji cewa masana siyasar duniya na ƙarin haske kan hatsin da Ukraine mai fama da yaƙi ta alƙawartawa Najeriya.
Rasha na neman goyon bayan ƙasashen duniya, ita kuma ƙasar Ukraine na neman goyon bayan ƙasashen duniya. Wannan tallafin da ake wa ba dan wannan faman ko wannan da ake ciki ba ne.
A jamhuriyar Nijar, hukumomin mulkin sojin ƙasar sun ƙaddamar da sabbin kame-kame na wasu manyan 'yan kwangila. Shin ko mai 'yan ƙasar ke cewa?
Tun da an kai juyin mulki, kamin a ce an yi wata guda an kame duk barayin ƙasa, sun amayo abin da sun kaci kuma a musu hukumci.
Idan muka je Kamaru kuwa, shugaban ƙasar Paul Biya ne ya haramta wa jami'an gwamnati tafiye-tafiye ba tare da sa hannunsa ba. To amma kafin mu je ga waɗannan da ma ƙarin wasu batutuwa, ga Zainab Muhammad Abubakar da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Kotun kolin Amurka ta baiwa Donald Trump damar tsayawa takarar shugaban ƙasa. Ana gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Senegal a watan Yuni. 'Yan sanda sun kama mutane huɗu da ke shirin kai hari a Belgium. Donald Trump na iya tsayawa takarar zaɓen fidda gwani a ƙarƙashin tutar jam'iyyarsa ta Republican bayan da kotun kolin Amurka ta yanke hukuncin cewar cire sunansa baya bisa ƙa'ida. A hukuncin da ta yanke, kotun kolin ta Amurka ta yi watsi da hukuncin da kotun kolin jihar Colorado ta yanke a baya, wanda ya ce cire sunan Trump daga zaɓen na Colorado saboda yana da hannu a cikin rikicin tayar da kayar baya na goya bayansa a ranar 6 ga watan Janairun shekara ta 2021. Wannan a cewar kotun jihar a hukuncinta ya hana shi cancantar yin takara bisa tanadin wani sashi na kundin tsarin mulkin Amurka. Sai dai kotun kolin Amurkar a ɗaya hannun ta ce Colorado ba ta da hurumin yin hakan saboda ƙudurin watan kundin tsarin mulkin ƙasar bai ba wa wata jiha damar cire sunan wani ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa daga jerin masu neman wannan mukami na tarayya ba. Hukuncin ya nuna cewa a yanzu babu wata jiha da za ta iya yin kuskuren cire sunan Trump a zaɓen da ke tafe a watan Nuwamba. Amurka ta kakaba wa shugaban Zimbabwe Emmerson Mnangagwa da wasu manyan jami'an gwamnatinsa takunkumi, inda ta yi Allah wadai da abin da ta kira gangami na take hakkin bil'adama da ta'azzarar cin hanci da rashawa. Takunkumin, wanda zai toshe duk wata kadararsu da ke Amurka da kuma hana su balaguro zuwa Amurkar, ya mai gurbin manyan takunkuman da ke kan Zimbabwe tsawon shekaru 20. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kira sabbin matakan da suka ɗauka a matsayin wani ɓangare na tsarin sanya takunkumi mai ƙarfi kan wannan ƙasa, inda ya bayyana damuwarsa kan yadda cin hanci da rashawa da cin zarafin bil'adama ke ƙaruwa. Ana zargin wasu muhimman mutane, ciki har da jami'an gwamnatin Zimbabwe, da alhakin waɗannan aika-aika na wawure asusun gwamnati da almundahana da dukiyar al'ummar Zimbabwe, in ji Blinken a cikin wata sanarwa. Mnangagwa, wanda jam'iyyarsa ta kwashe sama da shekaru 40 tana kan karagar mulki, an ayyana shi a matsayin wanda ya lashe wani sabon wa'adi a zaɓen da aka gudanar a watan Agusta, wanda wasu masu sa ido na ƙasa da ƙasa suka ce ya gaza tsarin dimokuraɗiyya. Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya karɓi shawarar gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a hukumance a ranar watan 2 ga watan Yuni bayan zanga-zangar da ta ɓarke sakamakon sokin zaɓen da aka yi dab da fara shi. Rahoton ya biyo bayan wata tattaunawa a matakin ƙasa da 'yan adawa suka ƙauracewa, waɗanda suka buƙaci a gudanar da zaɓen kafin ranar 2 ga watan Afrilu, lokacin da Sall ya kamata ya sauka daga karagar mulki. Ƙasar da ke yammacin Afirka ta fada cikin rikicin siyasa tun a ranar 3 ga watan Fabrairu, lokacin da shugaba Sall ya ɗage zaɓen shugaban ƙasa da aka shirya yi a ranar 25 ga watan Fabrairu. Sanarwar a wancan lokaci, wadda 'yan adawa suka yi Allah wadai da ita a matsayin juyin mulki a fakaice, ta haifar da zanga-zanga da ta yi sanadin mutuwar mutane akalla guda huɗu. Labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW. Wani tsohon magajin garin Johannesburg wanda ke alfahari da nuna kyama ga baki yana sa ran samun nasara a zaɓen da za a yi Afirka ta Kudu a matsayin ɗan takarar da zai iya samar da doka da oda a ƙasar da ke fama da masu miyagun laifuka. Fitaccen ɗan kasuwa Herman Mashaba yana daga cikin gungun sabbin shugabannin ƙananan jam'iyyun siyasa da ke neman yin amfani da rashin gamsuwa da manufofin jam'iyyar ANC mai mulki a ƙasar, yayin da 'yan Afirka ta Kudu ke shirin kaɗa kuri'u a ranar 29 ga watan Mayu.
Mai shekaru 64 da haihuwar ya yi samu arzikinsa ne ta hanyar sayar da kayan gyaran gashi na baƙaƙen fata, harkar da ya fara tun kafin kawo ƙarshen mulkin wariyar launin fata. Wani ɓangare na masu zaɓe na kallonsa a matsayin mai ra'ayin mazan jiya kuma mutumin da ya gina kansa da kansa, wanda ke adawa da jam'iyyar ANC ta 'yan gurguzu, kuma yana so ya kawar da manufofin aiwatar da ayyukan da ke goyon bayan baiwa baƙar fatar ƙasar aiki. 'Yan sanda a ƙasar Belgium sun kama wasu mutane huɗu da ake zargi da yunkurin kai hari a wani katafaren wurin bukukuwan wake-wake da ke Brussels, kamar yadda ofishin mai shigar da kara na tarayya ya sanar. Cikin 'yan shekaru da suka gabata dai, Belgium na fuskantar hare-hare masu tsauran ra'ayi. Na baya-bayan nan ya faru ne a watan Oktoba a shekarar 2023, lokacin da aka kashe wasu masu sha'awar kallon kafa na Sweden biyu a birnin na Brussels. A shekarar ta gabata wata kotu ta samu mutane shida da laifin kisan kai na ta'addanci lokacin har-haren matsatsauran ra'ayi a filin jirgin sama na Brussels da kuma tashar jirgin ƙarƙashin ƙasa da suka yi sanadin kashe mutane 32 a yayin da wata zanga-zangar mafi muni a Belgium a shekarar 2016. Masu mu zagayen farko na labaran kenan, Salihu, gare ka.
To madalla, gaida Zainab Muhammad Abubakar da ta karanto labaran duniyar daga nan DW Hausa.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu za ku ji 'yan canji a Legas da ke Najeriya sun koka kan soke lasisin gudanar da kasuwancinsu da bankin CBN ya yi. Sannan baya ga wannan akwai cikakken labarin wasanni da ma shiri kan alakar Rasha da kuma Jamus. Amma dai za mu faro shirin ne daga Najeriya. To 'yan Najeriya na mayar da martani kan alkawarin da Ukraine mai fama da yaƙi ta yi na baiwa ƙasar tallafin tan 25,000 na alkama domin rage raɗaɗin tsadar rayuwa. Halin da Najeriya ke ciki dai ya sa a ƙarshen makon da ya gabata wasu fusatattun matasa suka daka wawa kan kayan abinci a wani rumbun adana da ke Abuja, babban birnin ƙasar. Daga Abujar ga rahoton Uwais Abubakar Idris.
Hali ne na matsin rayuwa da ya haifar da tsadar kayan abinci a tarayyar Najeriya. Dalilin da matasan har ma da manya da ke cikinsu ke fakewa da shi suna wasoso na kayan abinci a rumbunan adana abincin da ke Najeriya. Domin hatta motocin da kan kwaso kayayyaki ba su tsira ba, inda suna kan tafiya wasu daga cikinsu aka riƙa afka masu. Na baya-bayan nan shine wanda ya faru a ƙarshen mako a Abuja, hedikwatar gwamnatin Najeriya, inda matasan suka afka wani rumbun adana kayan abinci da ke unguwar Gwagwa. Salo ne dai irin wanda ya faru a lokacin da aka yi fama da cutar COVID-19 a tarayyar Najeriya. A wannan karan an yi wasosan Amina da Zaria da ma unguwar Zuba da ke kusa da Abujan. Comrade Imran Nas shine shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasa ta yankin arewacin Najeriya.
Na farko dai ba su kyauta ba. Wannan yana tabbatar ma duniya da gwamnatin Najeriya cewa akwai tsanani, akwai kunci, akwai yunwa, akwai talauci, kuma akwai damuwa. Domin duk in babu irin waɗannan abubuwan, hakan ba za ta kasance ba.
Matsayin ya kai da za a riƙa ɓallewa a ɗiba?
Dan kaiwa bai kai ba. In duk ta hanyar da ka ɗauki al'amarin ba za ka iya kai ma gaskiya ba na cewa ya kamata ko ya dace a haka, bai dace ba.
Ko da yake matasan na fakewa da matsin rayuwar da ake fuskanta a cikin ƙasar. Amma bayan wawashe abincin da suka yi a wannan karan a ma'ajiyar abincin da ke unguwar Gwagwan a Abuja, sun ma lalata ginin tare da cire kwanan suka yi awon gaba da shi. Shin wannan wasoso ne da sunan matsin rayuwa ko dai sata da tsakar rana? Barista Mai Nasarar Umar masanin harkokin shari'a ne da ke tarayyar Najeriya.
To ba za ka iya kiranta sata ba, saboda sashe na 36 na tsarin mulkin Najeriya mu ya ce kotu ba ta yanke hukunci ta ce suna da laifi ba, sai dai a ce ana zargin sun balle shago sun kwashi abubuwa da ba nasu ba. Yana neman zama al'ada ne ai mutane ka yi komi ba a iya yi maka komi, sai hukumomi sun tashi tsaye sun nuna kuma duk wanda ya ɗebo da zafi bakin shi.
Rundunar 'yan sandan Najeriya da ke Abuja ta sanar da kama mutane 15 cikin matasan da suka yi wannan wasoso, tare da ɗaukar matakan tsaro a wuraren adana kaya na hukumar kai ɗaukin gaggawa ta nema a tarayyar Najeriya don kare su daga abin da ya faru. A halin da ake ciki, gwamnatin ƙasar Ukraine da ke fama da yaƙi ta baiwa Najeriya taimako na tan 25,000 na alkama Domin rage raɗaɗin rayuwa ga al'umma. Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, ya bayyana kyautar a matsayin wacce ya kamata ta sanya Najeriya falkawa.
A ɓangaren diplomasiya za a ce abin farin ciki ne kaga ƙasa wadda take fama da ita mata nata matsalolin, amma kuma a cikin irin matsalolinta ta taimakawa da ƙasa da ake ganin kamar tana fuskantar barazanar yunwa. Kusa-kusa nan in ka tuna shekaru 8 da suka wuce ba ƙananan kuɗi aka ce an ware ba saboda inganta noma, amma kaga dai ta tabbata cewa ba mu iya noma abin da za mu ci.
Ƙwararru na bayyana buƙatar gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki domin rashin hukunta masu laifi ke sanya wasu sha'awar sake aikatawa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To an gaida Uwais. Kuma akan wannan batun na tallafin hatsi ga Najeriya daga Ukraine ne na tattauna da mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a ƙasashen nahiyar Afirka, Dr. Hussaini Abdu, kuma ya fara ne da bayani kan abin da wannan kyautar ke nufi.
Wato wannan abu wani lokacin mutane ba a fahimtar siyasar ƙasa da ƙasa a wanda misali 'yan ƙasa sai a ɗauki wannan abu a ce gazawa ce. A ganin mu idan Najeriya misali da ba ma cikin wannan faman da ake, bai kamata ce Najeriya mana bukatan tallafin abinci daga wata ƙasa ba, balle ma ƙasar Ukraine. Amma irin wannan abun ya fi ƙarfin haka. Wato siyasar duniya da kuma siyasar karɓa ko ba da tallafi ba, wato fahimtarsa ya ɗan bambanta. Ƙasar Ukraine, yes, ƙwarai da gaske tana cikin yaƙi kusan shekarar 2, amma duk duniya ƙasar Ukraine tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da suka fi kowa noman hatsi banda ƙasar Amurka. Da yake da na biyu, ƙasar nan tana cikin yaƙi. A cikin yaƙin nan da ake fama akwai tekun Black Sea da aka toshe saboda wannan yaƙin. Wato fitar da hatsinta da sauransu a cikin kasuwannin duniya na wahala.
Yawa dakta, kamar dama tambayar da nake so in yi ita ce, shin anya babu siyasa a cikin wannan al'amarin, ganin yanzu Ukraine na yaƙi da Rasha kuma Rasha ma na da irin wannan tallafin da take bayarwa a wasu ƙasashen Afirka?
Absolutely, dama abin da nake son faɗa ma kenan. Na ɗaya akwai siyasar duniya, inda ƙasa inda yaƙi yake da ƙasa da ƙasa, kuma yaƙin nan da ake ta ƙasa da ƙasa yaƙi da kuma da ake a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, inda Rasha na neman goyon bayan ƙasashen duniya, ita kuma ƙasar Ukraine na neman goyon bayan ƙasashen duniya. Rasha kuma ce ita nata katsin tana shigowa Afirka inda take dan ba da tallafi, ita ma Ukraine sai ta yi. To saboda wannan siyasa ce, ba wai siyasar wato inda raba inda ba da tallafi na ko irin taimako irin wayannan akwai siyasa a ciki. Sannan kuma idan aka tashi, Najeriya tana fama, ba wanda zai kaya karanta wannan, ana fama da rashi a ƙasa, na faman yunwa a ƙasar nan, amma wannan tallafin da ake wa ba dan wannan faman ko rashi ko yunwan nan da ake ciki ba ne.
To dakta, idan muka zo kan batun shi tallafin kansa, kamar ya zo wa Najeriya ne a daidai lokacin da ake fama da matsin rayuwa. Shin wane dama-dama watakila al'umma haka za ta samu kan tsadar abinci idan aka yi rabon wannan abincin yadda ya kamata?
Tun mu da wannan babban rabon abinci, wannan abincin aka tashi raba ba na ji mutum na da zai samu ɗaya kenan. Hatsin ma da ake magana, ni ana wa fahimta alkama aka ce. So idan aka ce alkama kuma idan ta shiga za ta zo ne a cikin strategic reserve, a wato inda ake wato rumbun gwamnati, rumbun gwamnati. Sannan daga nan kuma a san inda za a tallafa ma al'umma. Kuma kowa ya san ta sanda aka buɗe wannan rumbun, yawanci akan zira kayan ne a kasuwa, wani lokacin kuma a rabawa al'umma. Kuma ya karta shi rabon ma za ka ga masu samu ai ba su da yawa.
Ta yaya ya kamata hukumomi su raba wannan kayan abincin, ganin yadda a baya ake tara abinci a rumbunan adana har mutane su harzuka su fasa, kamar ma yadda muka gani ranar Lahadi ɗin nan a Abuja?
Kamata a cike a samu a ce ana da ƙididdigan wanda suke da buƙata, a san inda suke, a san kuma iya al'umma nawa ke a wato a gidansu. Sannan nan za a zana a ce ga abin da wayannan mutane suke buƙata.
Dr. Hussaini Abdu, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a ƙasashen nahiyar Afirka kenan. To akan wannan rahoton, wato Comrade Babaye Gambo da Magana yake cewa ya kamata gwamnatin Najeriya ta dubi hali da ake ciki sannan ta ɗauki matakin magance ƙarancin abinci. Ibrahim Isiyaku da Adamu Yuguda da kuma Sariyu Musa duka suna sauraron mu kai tsaye, kuma za ku iya zuwa domin ku saurare mu a shafinmu na Facebook da ma babban shafinmu dw.com/hausa.
To madalla, yanzu kuma bari mu tafi jihar Legas duk dai a Najeriya, inda masu canjin kuɗaɗen ƙasashen waje a Legas ɗin, cibiyar kasuwancin ƙasar, suka koka kan soke lasisin gudanar da kasuwancin da yawa daga cikinsu da babban bankin ƙasar CBN ya yi. Daga Legas ɗin ga Mansur Bala Bello.
A cikin wata sanarwa da bankin ya fitar, ya nuna cewa a yanzu haka sauran kamfanonin da ke bisa dokar ƙasa za su biya kuɗin lasisi nasu cikin rukuni biyu, abin da suka kira da tier 1 and tier 2, ma'ana babban kamfani da ƙaraminsa. Babban kamfanin kuwa na 'yan canji zai ajiye zunzurutun kuɗi na naira miliyan 2,000, a yayin da ƙarami zai ajiye naira miliyan 500. Alhaji Nura Mustapha, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa da kamfaninsa a Legas, ga abin da yake cewa.
Matsayina na ɗan kasuwar canji wanda nake da lasis, a matsayina na mai lasis sama da shekara 20 muna cikin wannan business. A cikin wannan lasis ɗin da shi muke ci, muke sha, muke tufatar da iyalanmu da kuma sauran ɗawainiya na yau da gobe. Kuɗin makarantar yara. To yanzu mu san ina gwamnati ta sa mu a gaba ba, ni take so mu yi a matsayinmu na 'yan kasuwa masu halattacciyar kasuwa da suka yarda da mu a matsayinmu na 'yan canji, wanda mun biya kuɗi kimanin naira miliyan 35 a kowane kamfani. Wannan kamfanonuwa guda 4,176 da ta rufe.
Shi kuwa Mr. Olani Babajide, masani ne ta fannin kuɗaɗen ƙetare, yana mai cewa.
So by all means there will be some reduction in speculation and money laundry.
Wannan matakin da CBN ta ɗauka zai rage ƙarin farashi daga bakin 'yan canji da kuma fitar da kuɗaɗe zuwa ƙetare ba bisa ƙa'ida ba. Alhaji Aminu Gwadabe ya kasance shugaban ƙungiyar 'yan canji na ƙasa.
Tun da wannan abu ya faru, abu ne da ya zo muna ba tare da shiri ba, kuma ba tare da jin daɗinsa ba. To amma duk abin da ya same ka, ba ce ka rungume hannunka ba, an ce ka tashi ka je ka nemi ya za ka samu kan nan. Alhamdulillahi, muna nan mun rubuta namu takardan na neman alfarma da ita Central Bank, mu zauna da ita mu tattauna wannan abubuwan da ya faru.
To sai dai inda gizo ke saƙa ita ce yadda batun tiya ke zama ƙadangaren bakin tulu a tsakanin 'yan canjin na ƙasar. Shugaba Gwadabe ya ce har yanzu suna tattaunawa da hukuma don ganin yadda za a shawo kan wannan lamari.
Wannan mun mika da shawarorinmu zuwa gare su. A yau muka mika shawarorinmu saboda yau ne deadline. Sai mun zauna da su, mu dama sun nemi wannan shawara. A yanzu aka dai inda muka tsaya kenan.
Bincike ya nuna cewa ana zargin 'ya'yan ƙungiyar da tashin farashin kuɗaɗen ƙetare, wanda Gwadabe tuni ya musanta haka tare da misalai a hada-hadar cinikayya ta faɗin ƙasar. Daga Lagos, Mansur Bala Bello, DW Hausa.
To an gaida Mansur, yanzu kawai bari mu tsallaka jamhuriyar Nijar kan batun wato cin hanci da rashawa. Hukumomin mulkin sojin jamhuriyar Nijar din sun kaddamar da sabbin kame-kame na wasu manyan 'yan kwangila da jami'an gwamnati da ake zargi da yi wa tattalin arzikin ƙasar ta'annati. A yanzu haka dai wato a ƙarƙashin sabon shirin na yaƙi da cin hanci da rashawa da gwamnatin ƙasar ta bijiro da shi, ana ci gaba da tsare wasu daga cikin manyan 'yan kwangilan da tsoffin jami'an tsohuwar gwamnati a ofisoshin bincike na tsaro daban-daban da ke jamhuriyar ta Nijar. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun dai a makon da ya gabata ne waɗansu bayanai suka tabbatar da cewa jami'an tsaro sun gayyaci waɗansu manyan 'yan kwangila gasim-gasim waɗanda suka yi fice a tsawon shekaru 12 na mulkin Renaissance a ofisoshin tsaro daban-daban na ƙasar, inda suka gabatar musu da takardun binciken almundahana ko ha'inci na biliyoyin kuɗaɗe da ake zargin su da aikatawa a kwangilolin da suka karɓa a shekarun da suka gabata. Bayanai sun tabbatar da cewa wasu daga cikin 'yan kwangilar ko jami'an tsohuwar gwamnati waɗanda suka bayyana a gaban hukumar Kwaldef da sauran hukumomin tsaro ko na bincike na ƙasa sun karɓa laifin rubuta ciki da dukiyar ƙasar, har ma suka sha alwashin biyan kuɗin tare ma da ba da wani kaso. Wasunsu kuma ba su amince da zargin da aka yi musu ba, kana wasu sun amince da aikata almundahana ba tare da amma iya ba da kason da ake buƙata ba domin a ba da belin su.
Malam Muhammadu Gamace, wani ɗan fafutuka a jamhuriyar Nijar, yabawa ya da wannan mataki wanda ya ce yana ganin ma ya zo a makare.
Yau mu a ganin mu sun ma yi lati, don mu ya yadda muka so shine cewa tun da an kai juyin mulki, kamin a ce an yi wata guda an kame duk barayin ƙasa sun amayo abin da sun kaci kuma a musu hukumci.
To sai dai wasu 'yan Nijar na ganin akwai buƙatar hukumomin mulkin soja su faɗaɗa gudanar da binciken kan batun nan na badakalar kuɗin makamai a ma'aikatar tsaro ta ƙasa. Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojan na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Mun gano da cewa wasa kara ce ake, wa'anda ake bi a ce an kama wane, an kira wane, ɓadda shiga ce ake ta yi kawai. Idan ana son a yi bincike na gaskiya, to hakika kowa ya san irin a ministan tsaro, irin aika-aikan da aka yi da irin handama da cin amana da babakere da ciki da aka yi. To wannan kamar yadda muka faɗi, da an bi wannan hanya to za a samu sojawa waɗannan waɗanda ke milki yanzu hannu dumu-dumu, saboda shi ne ake ta wani kewaye-kewaye.
To amma ƙungiyar Transparency International reshen ƙasar Nijar ta bakin shugabanta Malam Mamman Wada jan hankalin hukumomin ta yi a game da buƙatar kiyaye dokokin ƙasa da na ƙasa da ƙasa wajen tuhumar waɗannan mutane da ake zargi.
Wanda ya ɗauki kayan jama'a dole ne ya maida su, amma akwai ƙa'ida. Ba a kama karya, ba a wulaƙantar da mutane, ana kare haƙƙin na adam, a ba mutum hanyar ma ya kare kanshi a wurin shari'a, juji shine za a bi ta kanshi wato a yi maganin abun. Dama tun da aka hiddo Kwaldef muka ce akwai aiki wanda juji shi ya kamata ya yi shi ba Kwaldef ba. Muna son abu da dokokin duniya da namu na ƙasar Nijar suka ce a bar yin abin da ake so.
Wata majiyar 'yan fafutuka waɗanda ke da kusanci da hukumar mulkin sojan ƙasar Nijar ta bayyana cewa a makon da ya gabata kaɗai hukumomin ƙasar sun yi nasarar karɓo kusan miliyan 20,000 na sefa daga hannun 'yan wasosan, kuma ko a wannan mako za a ci gaba da wannan kala wacce ke ci gaba da tada hankalin 'yan almundahana a daidai lokacin da daga nashi ɓangare talaka ke barci har da saleba ba tare da taradadin hukumomi za su kira shi su bincike shi ba, lamarin da ke nuna cewa a wani ƙaulin haƙurin zama da talaucin ma na da tasa rana. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar ɗin sai kuma Kamaru. Gwamnatin ƙasar ta haramta wa jami'an ta fita ƙasashen ƙetare ba tare da sa hannun shugaba Paul Biya mai shekara 91 ba. Wannan matakin da yana zuwa ne a daidai lokacin da wasu 'yan ƙasar ke aza ayar tambaya kan inda wato shugaban ƙasar ke aiki, daga gida ko kuma wani wajen haka na daban. Ga dai rahoton Zakari Sadu.
Wannan matakin haramtawa manyan daraktocin ma'aikatan gwamnati da sakatarori na dindindin da ministoci fita waje ba tare da sa hannun shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ba ka iya jefa rudani a tsakanin al'umma, saboda wannan sako da ya fito daga fadar shugaban kasa zuwa ga sakataren general ofishin prime minister babu sa hannun shugaban ƙasar shi kansa, sai sakataren general fadarsa wato Ferdinand Ngoh Ngoh, wanda a cikin saƙon ya ce bisa umarnin shugaban kasa, lamarin da ya kai ga ra'ayoyin 'yan adawa da wasu 'yan jarida a Kamaru ya bambanta. Sule Yaro Matan Hausa na jam'iyyar MSC ya ce har kawo yanzu ba a san wanda yake jagorantar wannan ƙasa ba. Yawancin takardu da ke fitowa daga fadar shugaban ƙasa babu sa hannunsa, sai dai umarni.
Ba mu san wake mulkin wannan ƙasa ba, domin ba mu ganin hannun sa'in shi a cikin takardu, ba mu ganin maganan shi, ba mu jin maganan shi she maganan ƙarshen shekara da kuma 11 ga wata na Fabrairun da yake ma matasa maganan da ba mu ganin canji. To a kulli yaumi dai wannan ƙasa ta shiga cikin wani rudanin da ba mu san wani irin tafiya ake yi ba.
Ga ɗan jarida Muhammad Bashir Ladan, wannan bai zo masa da mamaki ba, saboda tun shekarar bara ne shugaban ƙasa ya ɗauki wannan mataki na haramtawa jami'an gwamnati fita waje.
Wannan wasiƙa kuma ko ce sako da shi magatakardan fadan shugaban ƙasa ya rubuto, wannan kuma abu ne da tunatarwa ne, saboda ai wannan mataki da kake ji da gani an ɗauka ai tun shekarun baya, amma an kasa tabbaka su ne. Wato wa'annan daraktoci da duk wayansu jagororin manyan-manyan kamfanonin gwamnati sun ɗau maganan kaman wato magana ce da bata kai wani abun ba, kaman barazana ce.
Hamisu Muntari kuwa na jam'iyyar adawa ta Social Democratic Front na ganin cewa gwamnatin ƙasar za ta yi amfani da wannan damar idan tana da buƙatar yi wa gwamnatin ta gyara fuska domin cafke wasu waɗanda ake zargi da cin dukiyar ƙasa.
Mu 'yan adawa mun san cewa duk lokacin da ake buƙata a yi sanji A gwamnati akan iya tsayar da manyan 'yan aikin gwamnati saboda kada su bar ƙasa. An san cewa akwai abubuwan da suka riga suka aikatar wanda waɗansu su sunayensu na ciki na maganan na cin hanci da rashawa ko kuma na cin kuɗin ƙasa ba tare da sun bi yadda doka ya saka ba.
Duk da cewa matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka na hana wasu jami'an gwamnati fita ƙasar abin da galibin 'yan Kamaru ke tunawa ne wanda suke alakantawa da wawushe kuɗaɗen ƙasa, domin shugaban ƙasa a cikin jawabansa na ƙarshen shekarun da suka gabata ya dawo kai. Amma wannan sako ga sakataren ofishin Firayim Minista na cewa an ɗauki wannan matakin ne saboda takaitar zirga-zirga jami'an gwamnati zuwa ƙasashen waje saboda rage kuɗin da ake kashewa, domin Kamaru na fuskantar rashin kuɗi a asusunta. Zakari Sadu, DW sashen Hausa daga Duwala, Kamaru.
To wata sabuwar takaddama na shirin kunno kai tsakanin Jamus da Rasha bayan da a ƙarshen mako wasu bayanan sirri na rundunar sojojin Jamus suka fita ba tare da niyya ba. Shin Rashan ta yi satar bayanan rundunar ce kan tunanin amfani da makamai masu linzami wato samfurin Taurus a Ukraine ko kuma a'a? Latifa Mustapha Ja'afar ta haɗa mana rahoto kan wannan batun.
A ranar Juma'ar makon da ya gabata ne dai kafafen yada labaran Rashan suka saki wata murya da aka naɗa yayin wata tattaunawa ta wayar tarho mai tsawon mintuna 38. Cikin wannan tattaunawa dai an jiyo jami'an tsaron Jamus na tattauna batun baiwa Ukraine makamai da ma yiwuwar Kiev din ta kai farmaki akan yankin Crimea da ya balle daga cikinta ya koma ƙarƙashin ikon Rasha. Wannan dai ya sanya mahukuntan na Moscow buƙatar bayani cikin gaggawa. Jamus ɗin dai ta kira sakin wannan bayanai na sirri a matsayin satar bayanai da take bincike a kai, yayin da ministan tsaron ƙasar Boris Pistorius ya bayyana shi da wani mataki na yaƙin kafar intanet da Rashan ke son kaddamarwa a kan Berlin. Pistorius ya bayyana hakan ne yayin da yake mayar da martani a karan farko kan batun, inda ya ce Moscow na son kawo rarrabuwar kawuna ne a Jamus. Ya kara da cewa
Der Vorfall ist deutlich mehr als nur das Abhören und Veröffentlichen.
lamarin a bayyane yake cewa ya fi ƙarfin naɗa tare da satar bayanan sojojin sama da kuma yaɗa su. Wani ɓangare ne na yaƙin kafar sadarwa da Putin ke son ƙaddamarwa, babu shakku kan hakan. Hari ne na kafafen sadarwa da nufin yaɗa bayanan bogi. Batu ne na kawo rarrabuwa da kuma raina haɗin kanmu. Kuma ya kamata mu mayar da martani cikin taka tsantsan, amma kuma tare da jajircewa.
Darauf reagieren, aber nicht weniger entschlossen.
Ita ma dai Rashan a nata ɓangaren ta mayar da martani kan batun, inda mai magana da yawun shugaba Vladimir Putin na Rashan Dmitry Peskov ke cewa bayanan da aka naɗa na nuni da yadda ake tattauna batun shirin ƙaddamar da yaƙi akan wani yanki na Rasha tsakanin rundunar sojojin Jamus ɗin ta Bundeswehr. Wannan baya buƙatar wata fassara ta shari'a, komai a bayyane yake ƙarara. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya bayyana cewa za su gudanar da bincike kan wannan batu. Muna fatan koma yaya ne, ko da ta kafafen yada labarai ne, za mu samu bayanan abin da suka gano a binciken nasu. Rahotanni dai sun nunar da cewa mahukuntan na Moscow sun gayyaci jakadan Jamus a Rashan Alexandra Lambsdorff domin amsa wasu tambayoyi. Sai dai tuni Jamus din ta musanta batun. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin ƙasashen ƙetare ta Jamus din Christian Wagner ya shaidawa manema labarai cewa tuni akwai batun shirin ganawar jakadan nata, yana mai cewa
In der Tat war unser Botschafter heute Morgen für einen
a zahiri jakadanmu na ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ta Rasha, kasancewar an jima da shirya ganawar. Zan iya amsa tambayar ka a taƙaice kan ko an aike masa sammaci ne da cewa a'a, ba zan yi ƙarin bayani kan batun a nan ba.
Weiter, das will ich jetzt auch hier so halten, nicht detailliert ein.
An dai jiyo sojojin na Jamus na tattauna batun aikewa da Ukraine makami mai linzami samfurin Taurus a bayanan nasu da aka naɗa. Batun kuma da shugaban gwamnatin Jamus ɗin Olaf Scholz ya sanya kafa ya hambarar da shi a bainar jama'a. Sai dai duk da haka fitar bayanan sirrin ya sanya Scholz cikin halin tasko, inda yake fuskantar zarge-zarge daga gida da waje. 'Yan adawa daga jam'iyyar CDU na Majalisar Dokokin Jamus ɗin ta Bundestag na neman a gudanar da bincike domin samun ƙarin bayani, abin da 'ya'yan jam'iyya mai mulki ta SPD suka nuna goyon bayansu a kai.
An gaida Latifa Mustapha Ja'afar da wannan rahoton. To masu sauraro, ƙarshen rahotannin namu ma kenan a yanzu. Kuma daidai wannan lokacin ne muke ban kwana da masu bibiyar mu a shafukanmu na Facebook da YouTube tare da gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa domin sauraron mu kai tsaye har ma da karanta labarai da muke wallafa muku a duk lokacin da kuke buƙata. Ni ne Salihu Adamu Usman.